Daga cikin abin da ya yaɗu isha'at a cikin mutane, ƙaryan da ake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da watan Rajab, da wani ƙirƙiran da ake cewa duk wanda ya ce astaghfirullahi zal jalali wal ikram min jami'il dhunubi wal asam, Allah bai zai azabta shi a duniya ba, bai zai azabta shi a kabari ba, haka in ya isa lahira, to idan Allah ya azabta shi ya tabbatar ba shi ba ne ubangijin shi. Wanda wai in ka karanta shi kafa bakwai a wannan wata, watan Rajab, subhanallahi alazim. Dan uwa, wannan karerayi ne da ake dangana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda in kana cikin waɗanda suka yaɗa shi, to ka nemi gafara. Shekul Islam Ibn Taymiyya yake cewa a cikin Iqtida'u Siratul Mustaqim, daga cikin wannan babi abin da ya tabbata ya inganta daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan watan Rajab ya shigo shine, ai Annabi cewa yake yi: "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan." Wannan shine abin da ya inganta daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani hadisi da kirkire da za a faɗa dangane da wannan wata, ƙarairayi ne da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma kana cikin wanda suka yada, to ka nemi gafara tun kafin ta ƙure maka, sabila da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'aduhu minan nar." Duk wanda ya mini ƙarya da gangan, ya nemi mazaunin shi a cikin wuta. Kuma wannan na daga cikin zalunci. Shi yasa duk wanda ya ce da kai ta inganta, ka ce da shi: "Sammu lana rijalakum", ai ba ni ingancin wannan zance da ka gaya min. To kaga wannan lokacin fa buhita allazi kafara wallahu la yahdi alqawma zalimin. Kuma bil haqiqa zalunci ne, sabila da Allah ya ce: "Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay." Wa yafi zalunci kamar wannan da yake kiri ƙarya ya dangana wa Allah, ko ya ce an yi mini wahayi alhalin ba yi masa wahayin komai ba? Yan uwa, mu ji tsoron Allah dangane da kirkiran zance a ɗora wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan bayani da addu'a da ake ce mutane su yi shi kafa 1000 a wannan wata, ƙarya ne, bai inganta daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ya kamata mu kiyaye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.